A shagunan sayar da magunguna wato kemis-kemis don neman ɗauki.
Da safe ma da muka je suna cewa a jira a jira ko wani likita zai zo zai taimaki mutum, shi ma bai zo ba. Haka muka tattaro muka taho gida yanzu. To gashi dai mun zo wajen wannan malamin mai kemis, mun ce masa ya ce zai ba mu irin wai ɗan taimakon da za su bada.
A jamhuriyar Nijar wasu ƙungiyoyin fararen hula sun fara nuna takaici dangane da ganin sunayen wasu tsaffin jami'an gwamnatin baya a kunshin sabuwar gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad.
Kaza ce za a zuba ma kwai don ta kyankyashe, sai a gama da koyo, shi kuma da koyo bai kyankyasuwa. Mu mun aza kaza sabon kwai za a sa mata, amma ba a kwaso da koyo da sabon kwai a zuba ba kaza a ci ta kyankyashe. Mu je a haka nan kin ba tuƙa murɗa ba ce ba a cikin ƙasar muke.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Hukumomin soji sun kame ɗaya daga cikin manyan mashahurai a Myanmar bayan ya la'anci hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a watan Fabrairu. An kama Paing Takhon, ɗan wasan kwaikwayo da ya fice a gasar ƙawa, yayin wani sumame da asuba. Ya yi amfani da shafinsa na Instagram wanda yake da mabiya sama da miliyan 1 wajen neman komawa ga dimokuraɗiyya da kuma neman shugabannin ƙasashen duniya su goyi bayan yin hakan.
The military has issued arrest warrants for around 100 filmmakers, actors, celebrities, and
Wakiliyar BBC ta ce sojojin da suka yi juyin mulkin sun ba da sammacin kama wasu jerin mutane kusan 100 da suka haɗar da masu shirya fina-finai da 'yan wasan kwaikwayo da wasu fitattu da kuma 'yan jarida saboda yin Allah wadai da yin da juyin mulkin da suka yi. Cikin waɗanda aka kama har da shahararren ɗan wasan barkwancin nan na ƙasar Zargana, wanda aka kama a makon da ya gabata. Nan gaba a yau ne ake sa ran shugabannin ƙasashen kudancin Afirka za su yi tattaunawar gaggawa a Mozambique kan yadda za a mai da martani kan guguwar hare-haren masu kirarin jihadi a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne makonni 2 bayan da mayaƙan da ke da alaka da ƙungiyar ISIS suka yi wa garin Palma da ke gabar teku ƙawanya. Garin dai shine wurin da aka sanar da samar da wata iskar gas da aka ce ita ce mafi riba ta fuskar zuba hannun jari a Afirka. Ana sa ran shugabannin za su tattauna kan ko akwai buƙatar tura sojoji domin maido da doka da oda. Fiye da mutane 2,500 ne aka kashe tun lokacin da aka fara tayar da ƙayar baya a shekarar 2017, yayin da 700,000 suka rasa muhallansu. Ƙasar Philippines ta buƙaci China ta janye dukkanin jiragen ruwanta daga wani yanki da ake takaddama a kansa wanda ya zama abin da ke haifar da tashin hankali. Beijing ta ce jiragen ruwan na kamun kifi ne da suke fakewa daga mummunan yanayi, amma gwamnatin Philippines tana ganin hakan a matsayin cin iyaka. A wani saƙon shagube da ya aike wa China, sakataren harkokin wajen Philippines Teodoro Locsin Jr. ya ce babu ta yadda ake iya yin su ta hanyar girke jirage a wuri guda. Yana cewa lokaci na ƙarshe da aka yi haka shine lokacin mamayar da Farisa ta yi wa Girka shekaru 2500 da suka gabata.
The war of words and tweets is now well into its third week. His comments follow
Wakilin BBC ya ce mako na uku kenan ana wannan lugudan labba, martaninsa na zuwa ne bayan kalaman wani kakakin ma'aikatar wajen China da ya ce ƙasar ba ta da aniyar yin zaman dindindin a wajen. Fiye da manyan jiragen ruwan China guda 200 ne ke kan tekun zuwa yanzu haka. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Burtaniya ta sake dakatar da bayar da tallafi ga ƙungiyar bayar da agaji ta Oxfam bayan sabbin zarge-zargen rashin da'a da ake wasu ma'aikatanta da ke aiki a tsakiyar Afirka. An dakatar da ma'aikata biyun a makon da ya gabata bayan zargin cin zarafi da yin lalata a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Bayan dakatarwar, ƙungiyar ta Oxfam ta ce tana sane da nauyin da ya rataya a wuyanta na taimakawa waɗanda suka tsira daga cin zarafi. Kuma ta fara bincike mai zaman kansa game da zargin da ake wa ma'aikatan nata tun a watan Nuwamban bara. A watan da ya gabata ne aka ba wa ƙungiyar damar ci gaba da neman tallafi daga gwamnatin Burtaniya, biyo bayan dakatar da ita na tsawon shekaru 3 kan zargin da aka yi wasu ma'aikatanta na yin lalata da yara a Haiti. Ƙasashen Turai sun kasa cimma matsayar bai ɗaya dangane da mutanen da ya kamata a yi wa rigakafin cutar corona na AstraZeneca, duk da kiraye-kirayen da ake yi na ɗaukar mataki domin kawar da shakkun da jama'a ke da shi game da rigakafin. Ministocin lafiyar ƙasashen sun gudanar da wani taro ta bidiyo bayan hukumar kula da ingancin magunguna ta nahiyar ta buƙaci a lissafa batun daskarewar jini cikin munanan tasirin rigakafin. A halin da ake ciki dai, ana ɗaukar matakai daban-daban na dokar kula a ƙasashen Turan da zimmar hana yaɗuwar cutar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To idan muka je ga rahotanni, an cire jakadan Myanmar a Burtaniya bayan da ya je ofishin jakadancin ƙasar da ke London sannan ya tarar da shi a garkame, kuma jami'in soja da ke ofishin ya hana shi shiga, inda ya gaya masa cewa yanzu ba shine wakilin ƙasar ba. An kuma buƙaci dukkanin ma'aikatan ofishin su fita, kana aka kira 'yan sanda domin hana su sake shiga ginin. Jakada Charles Warmin baya goyon bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Myanmar watanni 2 da suka gabata. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Zuwan jakada Chozarmin bakin aiki ke da wuya sai tarar da ƙofar ofishin jakadancin garkame, inda jami'in sojan ofishin ya hana shiga. Daɗin daɗawa ma ya gaya masa cewa ai yanzu ba shine jakadan ba. Duk wani ƙoƙari da jakadan ya yi na buris da wannan magana da neman shiga ofishin abu ya citira a idanun wasu 'yan kalilan ɗan 'yan rajin dimokuraɗiyya da ke wurin. Matakin bai tsaya kan shi kaɗai ba, domin hatta sauran ma'aikatan ofishin jakadancin daman tuni jami'in sojin ya fitar da su tare da gayyatar 'yan sanda da su kasa su tsare don hana ma'aikatan sake shiga ofishin. Jakadan ya bayyana abin da ya faru da juyin mulki a wurin da ya kira gidansa a London.
You understand that it's kind of cool. In the middle of London.
Ya ce ka duba ka gani, wani juyin mulki ne a tsakiyar London, ka ɗauka irin wannan juyin mulki ne da ba zai taɓa faruwa ba. Kana ganin yadda suka kame min gida, ni ɗa ne na Myanmar, ba gwamnati ba, ni ɗa ne na Myanmar.
No, I'm ambassador of Myanmar.
Jakadan wanda ke riƙe da wannan mukami tun shekara ta 2014 ya yi hannun riga da sabbin mahukuntan ƙasar tasa na Myanmar sojoji, yana mai suka da ƙin goyon bayan abin da suka yi a ƙasar tasa na hamɓarar da gwamnatin farar hula. A wata sanarwa da ya fitar a baya dai ya buƙaci da a kai zuciya nesa kan lamarin ƙasar tasa, kuma sojojin su saki jagoran mulkin dimokuraɗiyya Aung San Suu Kyi, kalaman da suka janyo masa yabo daga sakataren harkokin waje na Birtaniya Dominic Raab a lokacin. Wannan magana da ya yi da sauran kalamai ba tare da izinin sabbin shugabannin ƙasar tasa ba sun haɗa shi karo da shugabannin juyin mulkin sojin. Sojojin sun ce tun wata ɗaya da ya wuce ne aka yi masa kiranye da ya koma gida, to amma sai a yanzu ne ya gamu da wannan mataki nasu na hana shiga ofishin jakadancin tun bayan da ya furta kalaman. Duk da wannan ƙarfin hali na kalaman da jakadan ya yi, ana ganin ko alama bai kai takwaransa wato jakadan Myanmar ɗin ba a Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da nuna ƙin amincewa da juyin mulkin ƙasar, inda shi jakadan a majalisar adawar tasa ba ta tsaya ga ƙin goyon bayan ba, har ma ya haɗa da kira ga ƙasashen duniya da su murƙushe juyin mulkin.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, yajin aiki na barazanar durƙusar da fannoni da dama ciki har da asibitoci da ɓangaren shari'a. Yajin aikin dai na zuwa ne yayin da ake samun matsin tattalin arziki da hauhawar farashin kayan masarufi a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin farfadowa daga annobar corona. Batu na baya-bayan nan shine yajin aikin likitocin ƙasar masu neman ƙwarewa da ma'aikatan kotuna, abin da ya sa mutane shiga wani hali. Zaharaddin Lawan ya yi nazari akan tasirin wannan lamari, ga kuma rahotonsa.
Likitocin ƙasar masu neman ƙwarewa sun shiga yajin aiki ne tun farkon watan nan, suna neman hukumomi su kyautata yanayin aikinsu da kuma biyan su alawus alawus da sauran haƙoƙi. Haka su ma ma'aikatan kotu da malaman kwalejojin fasaha sun tsunduma yajin aikin. Lamarin yajin aikin dai ana ganin zai iya durƙusar da lamura, kasancewar ya shafi lafiya da shari'a da kuma ilimi. Kuma tuni hakan ya fara tasiri saboda marasa lafiya da dama ba su da zaɓi face su je asibitin kuɗi ko kuma su je kemis, inda har ma aka fara ganin layuka a wasu kemis-kemis. Ga abin da wani mai kemis a Kano ya shaida min ta waya.
Eh, gaskiya dai karuwar marasa lafiya abin ya ɗan yawa ma, saboda da yawa daga asibiti gaskiya duk suka zo nan. Na tambayi mutane sun kai wajen guda biyar zuwa shida, saboda yanayin ya fi ƙarfin kemis gaskiya. Cututtukan yawanci hawan jini ne yawanci, kuma irin a hadda mai fa diabetes ya zo min nan yanzu.
Wato ciwon sukari.
Yake gaya min ciwon siga yake gaya min. Na ce to gaskiyan magana wannan abu ne wanda ya fi ƙarfin nan. Sai yake cewa da Allah dai wani taimako za a bashi na gaggawa.
Shi dai mutumin da ke fama da ciwon sigan, iyalansa ne suka kai shi kemis ɗin ranga-ranga, ko magana baya iya yi saboda sun rasa likitan da zai duba shi a asibiti.
Da safe ma da muka je sai wani health attendant sun anshe mu suna cewa a jira a jira ko wani likita zai zo zai taimaki mutum, shi ma bai zo ba. Babu wanda ya zo, suka gaji suka ce su ma za su tafi, haka muka tattaro muka taho gida.
To yanzu ya za ku yi?
To gashi dai mun zo wajen wannan malamin mai kemis, mun ce masa ya ce zai ba mu irin wai ɗan taimakon da za su bada.
Bangaren ilimi ma haka lamarin yake, inda yanzu haka ɗaliban kwalejojin fasaha suka fara kokawa musamman.
Waɗanda suke dab da fara jarrabawa.
Kusan in ce za mu shiga wani cikin nau'i na wata damuwa. Saboda lokacin corona mun zo mun zauna gida, mun yi ta zama, karatunmu kuma ya ci baya, ba mu samu mun ka ci gaba da karatu ba. Allah ya kaddara wannan ya wuce, mun zo mun samu mun kuma makaranta, kuma yanzu wanga yajin aiki in mun ka shige shi aiko damuwa ta ƙara damuwa gare mu.
Gashi mun gama shirin exam, kuma duk karatun da muka yi ya tafi a banza, ba mu san ma ranar da za a yi ba, kuma duk sai mun manta ma karatun watakila sannan za a yi.
Yajin aikin dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma a Najeriya ke wash-wash, lamarin da ya sa wasu ke ganin bai kamata 'yan ƙungiyoyin su shiga yajin aikin ba, kasancewar a ƙarshe 'yan ƙasar ne ke ji a jikinsu. Sai dai kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta ce dole ce ta sa suka shiga yajin aikin. Comrade Kabir Nasir shine sakataren tsare-tsaren ƙungiyar na ƙasa.
A zauna a ɗinke barakar da ake ciki, a zauna a yi shawara me i kamata a yi. Amma sai ya zamana duk lokacin da za a shawara da wannan gwamnatin a yi abin da ake cewa agreement da su ko kuma yarjejeniya, ba sa aiwatarwa. To duk fa wannan abubuwa da kake gani, rashin aiwatar da wannan abin da muke ce agreement din ne. Kuma gwamnatin Najeriya, abin da muka lura shine babu yaren da take ji irin yaren wato yajin aiki.
Bayanai na cewa ko da an janye wannan yajin aiki a yanzu, to da sauran rana a kaba, kasancewar akwai batun ƙarin kuɗin man fetur da na lantarki da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta nuna rashin amincewa da su, wanda kuma da yiwuwar nan gaba su shiga yajin aiki. Sai dai masu suka na ganin laifin gwamnati ne a wannan lamari, ko da yake hukumomi na cewa suna tattaunawa da 'yan kwadagon da lalubo bakin zaren. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke wannan yajin aiki a Najeriya shine ɓangaren shari'a, kuma yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja, mataimakin sakataren ƙungiyar ma'aikatan kotuna na ƙasar Sa'idu Magaji Karkarku ya fara da bayyana wa Muktar Adamu Bawa tushen matsalar da ta kai shiga wannan yajin aiki.
A shekara ta 2014 da abubuwa suka cije, muka tafi kotu, muka nemi kotu ta ayyana wannan sassa guda uku na kundin tsarin mulki wanda ya tabbatar da 'yancin gidan shari'a. Wanda duka wannan sun tabbatar da cewar dole ne, a wajibci ne ga dukkan gwamnatoci na tarayya da na jihohi su tabbatar da cikakken 'yancin cin gashin kai na ɓangaren shari'a. Za ga shugabannin shari'a sai sun je suna roƙon alfarma wajen gwamnoni da kuma sauran shugabanni domin a ba su kuɗin aiki. To wannan ya sanya muka je kotu a babbar kotun tarayya ta Najeriya, Federal High Court, a shekara ta 2014. Muka yi shari'a da su gwamnonin nan, kuma kotu ta yi hukunci, wanda hukuncin nan har zuwa yau shekara 7 da nake maka magana babu wani gwamna a Najeriya da ya ɗaukaka ƙara, kowanne ya nuna ya gamsu da wannan hukunci. Sannan kuma shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu Executive Order number 10 na tabbatar da cin gashin kai na majalisu na jihohi da kuma ɓangaren shari'a. Amma abun bakin ciki, abun takaici, har zuwa yau da nake maka magana gwamnonin nan sun yi ƙememe, sun ƙi su ba da haɗin kai domin a bi tsarin doka.
Me yasa kuka fi nuna yatsa ga gwamnoni? Shin shi dama irin wannan tsari ba daga tushe ake ware kuɗaɗen ba, mai yiwa a ce daga tarayya?
Abin da doka ta tanada shine a cire mana kuɗaɗen mutum daga tarayya a baiwa babbar hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasa, wato NJC, domin ta rarraba ma dukkanin jihohi. Wannan shine abin da ya kamata, amma abin bakin ciki shine gwamnonin nan ba sa yadda, kuɗaɗen nan suna shiga hannunsu, su a can su riƙa san mana kaɗan kaɗan.
Amma a ina matsalar take? Kuna zargin gwamnoni, amma kuma kuɗin nan yana fitowa ne daga hannun gwamnatin tarayya. Wace masaniya gare ku ta cewar ga inda gwamnonin suka shiga suka yi ruwa suka yi makarbiya?
Abin da ke faruwa, su gwamnoni suna ganin cewa duka kuɗaɗen nan ai kamata a ce kuɗaɗen nan na jihohi ne. Saboda haka tunda in an je kaso na tattalin arzikin ƙasa ana ba kowace jiha kudadenta ne. To saboda haka mu ko muna ganin cewar kamar yadda ita ma Executive Order 10 ta faɗa cewar kuɗaɗen judiciary nan a bawa judiciary, a biya direct zuwa shugabannin kotu. To amma ba a yi, su gwamnoni kamar ba sa son su bari a cire kuɗaɗen nan ne daga sama, saboda suna ganin aka cire wannan kuɗi kamar shikenan ba su da sauran tasiri ga ɓangaren shari'a.
Wace illa shi wannan al'amari ya yi ga mai yiwa kotuna, rashin sakin kuɗin nan kai tsaye ga ɓangaren shari'a?
Kaga na farko dai albashin da ake biyan ma'aikata ma kwata-kwata bai isa ba. Babu maganar wuraren aiki da kayan aiki ba sa samuwa saboda ƙarancin kuɗi da ake badawa. Za ka ga cewar an amince da kasafin kuɗi na akalla naira biliyan kaza, Amma a ciki watakila har zuwa ƙarshen shekara za ga cewar a kucil-kucil da ake ba shugabannin gidan shari'a ma bai kai abu a bai taka karya ba a cikin abin da doka ta ce a basu. Kuma wannan ya sanya ba su da iko, ba su iya gyara kotuna, ba su iya sayan wadatattun kayan aiki, ba sa iya ba da allowance allowance ga ma'aikata da suka dace. Saboda haka shi ya sanya kake ganin duka abubuwan nan na shari'a komi a lalace ki. Kamar yadda na gaya maka, wasu kotuna in ka je ba za ma ka yi sha'awar ka shiga ciki ba saboda irin yanayin da suke ciki.
Sa'idu Magaji Karkarku kenan, mataimakin sakataren ƙungiyar ma'aikatan kotuna a Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 14, 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda cutar murar tsuntsaye ta kama wasu mutane a wasu jihohin Najeriya, ciki har da jihar Kano. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula ne suka fara mai da martani akan kunshin majalisar ministocin sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A cewar Alhaji Salisu Amadu na ƙungiyar MPCR, kunshin ministocin ya nuna bata sauya zani ba tsakanin tsohuwar gwamnatin Mahamadou Issoufou da ta shugaba Bazoum Muhammad. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, ya bayyana takaicinsu na ganin wasu da ya zarga da hannu dumu-dumu wajen aikata barna a baya a cikin sabuwar gwamnatin.
Ita ƙasar a bisa gadon likita take. Magani ne za a nemo iri-iri a mata ta tashi. Kenan likitan gaugawa ake nema masu dubara, wanda ya zamanto ai lalle sun san sa'ad da za su kawo tallafin da za su kawo don ci gaban ƙasai. Shi ne ake magana.
Ba yanzu menene bai muku ba cikin wannan sabon gwamnati?
Ba zancen bai yi bane ba. Su ai Bahaushe yake cewa ko gyara ya sani hajiya, ko bata kuma ya sani. Mu je a haka nan kin ba tuƙa murɗa ba ce ba. Yo abin da yasa ba ƙasar bace ba, a cikin ƙasar muke. Nijar kin ce wadda ba wani wata sabuwa ce ba, amma mutanen wanda ya zamanto kowa ya san da abubuwan da mugun abin da suka yi a cikin ƙasai, mutanen wanda ya zamanto ɓannar da su ciki suka sa gaba.
Kamar wasu ne ka gani an sanyo cikin gwamnati wanda bai dace ba a ce sun shigo cikin gwamnatin Bazoum.
Ya shi ne ai yanzu kamar in kika ɗauko, ai akwai yara sabbin jini wanda ya ɗauko ya ce zai tayar da su. Ai mu ce alhamdulillah, wanda in kaman a ce duk irin wannan kin aka ɗauko, ai da sai mu ce eh lalle a fahimtar mu a yanda kuma shi yayi kalamin wannan nashi kenan, kalamin ya kamata mu gan shi a aikace a abin da ya faɗi na cewar ku eh lalle yanzu zai yi maunan da sake da duk wani wanda ya kawo taƙin baya a tahiyar tarnukin ƙasa.
Yanzu Alhaji, tahiya ce ake ta jam'iyyun ƙawance, ya kake ganin a bugu guda kawai sabon shugaban ƙasa ya rabke abokan tahiyar shi?
Ba na ce rabke ba, a cikin abokan nashi ai akwai mutane tsarkakku ingantattu. Ana magana ƙasa ba magana ƙawance ake ba, ana magana ƙasa ba magana sare ake ba, ana magana ƙasa ba cewar ku dan saboda wani ba kurin ya alala ta ƙasa, ana magana ƙasa babu cewar ku dan saboda wanda a gyara mishi shi. In ana magana ƙasa kenan kowa ya kamata ya koma ƙauye ɗaya a yi abin da ƙasa za ta fita cikin yadda take ciki.
Me ya kamata a yi kenan kake gani?
Ya kamata a nemi sabbin lumfashi wanda ya zamanto kamar Banture ya kita technocrat averti, wanda za su kawo ci gaba walwalar abubuwan da ƙwararru a kowane fannin, a kowane gidan siyasa akwai su. Mai abin da nake so ku gane ku nan, wannan siyasa siyasanci ce ake yi. Mu kuma abin da yake muke kuka tare da ku kullun, siyasa siyasanci ita ce take mai da ƙasar baya. Siyasa siyasanci ita ce cuta ma Afirka. Siyasanci ita ce wanda ya zamanto kurin kana ganin mutum gashi dan saboda ana taya tare baka iya gaya mashi gaskiya ba. Siyasanci ita ce kana ganin mutum ya cuci ƙasa, ya cuci kanshi, kuma kana shi kana gani sai ka ce gidan shari'a ba ya aike shi ba.
Kamar kana ganin babu wani cikakken sauyi tsakanin gwamnati mai ci yanzu da wadda ta shuɗe.
Kaza ce za a zuba ma kwai don ta kyankyashe, sai a gama da koyo, shi kuma da koyo bai kyankyasuwa. Haka ne muke so gane cikin sha'anin.
Kuna ganin kamar ja ya faɗo ja ya ɗauke ne aka yi.
Tabbas in ya zama to kai abin da muke so ka gane cikin sha'anin, mu mun aza kaza sabon kwai za a sa mata. Kenan in aka sa sabbin kwai, kenan in aka samu da koyo daga bayan aka sami shi, amma ba a kwaso da koyo da sabon kwai a zuba ba kaza a ci sa kyankyashe. Shi ne muke so mu gane cikin sha'anin. In ana magana sabon zubi, kowa ya san a lalle sabon zubi ne za a yi, sai dai in ya ɗauko hanyar lalata kuma a lokacin sa na tabge shi. Amma
yaya kuke ganin shiga ɗan tsohon shugaban ƙasa cikin wannan gwamnati?
Yaro ne wanda ya zamanto ya riga ya yi karatu, wannan mu muna ga a bashi sa'a shi. Ai ba wani abu ne ba inda ya zamanto kamar bai da karatun ko kuma a an same shi bisa kan wani banna wanda ya zamanto a bisa kan cewar abin tahi gwamnati, sai mu ci abu na amma an zo nan mu za mu iya ce mishi wanda ya zamanto ya riga ya yi karatu kuma.
An ba shi kwatanta hanyar cewar ga abin da ya kamata a bi kenan. Yanzu abin da ya kamata shi horo ne zai samu, sai mu sa addu'a Allah sa ya samu horon kirki.
Alhaji Salisu Amadu kenan na ƙungiyar MPCR a jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A mako mai zuwa ne al'ummar musulmi da ke faɗin duniya za su fara azumin watan Ramadana, sai dai azumin na bana za a yi shi ne lokacin da ake fama da tsananin zafin rana a wasu ƙasashen Afirka, sannan kuma ga rashin nauyin aljihu. Amma a wasu ƙasashen duniya tuni hukumomi suka fara rage farashin kayayyakin yau da kullum.
Kayayyaki da suka zama tilas na rayuwa, kusan duk wani abu da ake sa shi a baki, rage farashin kaya irin wannan ya kai daga 25 cikin 100 har zuwa 75 a cikin 100 na farashinsu.
To sai dai batun ba haka yake ba a wasu ƙasashen Afirka. A irin wannan lokaci ne wasu 'yan kasuwa ke wasa wukarsu inda suke tsawwala farashin kayayyaki. Shin me ke jawo tashin farashin kayayyakin dab da lokacin azumi? Me kuma ya kamata a yi domin daidaita farashin? Waɗannan da ma wasu batutuwa su ne abubuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga shirin wanda za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku a hausa@bbc.co.uk. Idan muka sake komawa Najeriya, cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta ba da rahoton gano wasu mutane da suka kamu da cutar mura tsuntsaye a jihohin Kano da Plateau. Wani rahoton cibiyar ya ce a ranar 24 ga watan jiya ne jihohin ƙasar bakwai suka ba da sanarwar samun ɓarkewar wani nau'in murar tsuntsaye na H5N1. Daga bisani kuma gwajin da aka yi wasu 'yan ƙasar ya tabbatar da cewa mutum bakwai sun kamu. Tuna dai aka aika hukumar lafiya ta duniya gwaje-gwaje domin ƙarin tantancewa, in ji NCDC. So dangane da wannan al'amari na tuntuɓi Dr. Lawan Musa Tahir, wani ƙwararren likita a asibitin Nizamiya da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Inda na fara da tambayarsa shin ko menene, wato ko mecece wannan cuta ta murar tsuntsaye?
To, mura tsuntsaye cuta ce wadda ta ɗan jima tare da mu. Sai dai akan samu nau'i daban-daban. Kamar shi wannan nau'i ɗin na H5N1 an gano shi a Hong Kong a shekara ta 1997. An gano cewar tsuntsayen da suke ɗauke da shi, wato irin su kaji da sauransu, suna iya harbar mutum kuma su kawo cuta wanda tana iya zama mai tsananin gaske a ɗan adam ɗin a jikin mutum.
Wani irin lahani wannan cuta ke yi idan ta kama mutum?
Lahanin da wannan cuta za ta iya yi shine za ta iya lalata huhu da manya-manyan gaɓoɓi na jiki kamar irin su ƙoda da su hanta, sai ya kasance ta lalata su.
To ko akwai wasu alamomi da za a iya gani tattare da mutum da za su nuna cewa yana ɗauke da wannan cuta ta murar tsuntsaye?
To, alamomin cutar nan kamar yadda kowace mura ne takan kasance. Kawai mutum ya ɗan ji hanci na yoyo ko yana atishawa, ya ji jiki ba daɗi da ɗan zazzaɓi, ciwon jiki, ciwon kai, a tsokoki ko ina suna ciwo. Sai idan kuma ta ta'azzara sai a fara ɗan samun matsala wurin yin numfashi. Sai ya kasance idan ta shafi wasu ɓangare na jiki kamar irin su ƙoda, sai ya kasance yawan fitsarin da ake yi ya ragu, kumburin jiki ya ɗan fara nuna da alamun dai cewar waɗannan gaɓoɓi kamar su ƙoda ɗin sun taɓa kenan.
To shin me ya kamata mutum ya yi idan ya ji waɗannan alamomi da ka zayyana?
To, idan mutum ya ji alamomi na irin wannan cuta, abin da ya kamata ya fara yi shine ya je asibiti. Kuma su asibitin ya kamata idan an samu ɓullar annoba irin wannan to a sanar da duk asibitoci cewar idan an ga mutane masu alamu irin wannan ga waɗanda ya kamata a kira saboda a ɗauki abin da za a gwada a tabbatar cewar wannan ciwon na annoba ne, na mura tsuntsaye ne ko kuma a'a mura ce dai ta gama gari. Daga nan kuma sai a aikarwa da ma'aikatan lafiya saboda idan an tabbatar da ciwon ne akwai matakan da ya kamata su ma'aikatan lafiya su ɗauka.
Amma wannan cuta ta kai ga yin kisa ne, dokta?
Eh, lallai wannan cuta tana iya kisa don lokacin da annoban nan ta ɓulla, Ai an samu mutane da ɗan dama da suka mutu, musamman a wajen Asia ɗin kamar su Hong Kong ɗin nan. Wanda yake kasancewa wato sun samu matsala, huhu ya lalace, sai kasance kenan iskar da mutum ya kamata ya samu wanda za ta shiga ta yi amfani a cikin jiki ba ta shiga, sannan kuma wanda ya kamata ya fitar tana taruwa, wato carbon dioxide kenan, sai kasance tana cikin jini, sai kasance duk harkokin jiki sun lalace, har ƙwaƙwalwa za ta samu matsala. Sannan kuma akwai abin da ake cewa acidity, ya kasance kenan shi huhu ɗin da kuma ƙoda ba sa iya daidaita acidity ɗin da ke na jiki, sai kasance kenan duk harkar jiki ta rikice. A wasu in sun shiga ba za su fita ba daga wannan sai kuma mutuwa.
Dr. Lawan Musa Tahir kenan, wani ƙwararren likita a asibitin Nizamiye da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu Maman Skifa.
A jiya ne Paris Saint-Germain ta je Jamus ta doke Bayern Munich da ci 3-2 a wasan farko a kwata final a Champions League. Kuma PSG ta yi wannan bajinta buge ƙungiyar Jamus wadda ta yi kara 19 ba tare da an doke ta ba a gasar ta zakaran Turai. Rabon da doke Bayern Munich a gasar tun 3-1 da Liverpool ta yi nasara ranar 13 ga watan Maris ɗin 2019. Ita kuwa Chelsea kafar ta ɗaya tuni ta kai dab da ƙarshe a Champions League bayan da ta yi nasara a kan FC Porto da ci 2-0. Sun kuma buga wasanni a Sabiya sakamakon dokar hana shiga ƙasa tsakanin Portugal da Burtaniya don gudun yaɗa cutar corona. Ranar 13 ga watan nan Chelsea za ta karɓa kuncin wasa na biyu a dai Spaniyar. Yau ne za a buga wasan farko kara kwata final a Europa League da za a ta tabarza huɗu. Cikin wasannin da za a kece ni sun haɗa da Ajax da Roma, Dinamo Zagreb da Villarreal da na Arsenal da Slavia Prague. Wani ne wasa na uku da Arsenal da Slavia Prague za su kara tsakanin sa gasar zakarin Turai, inda Gona ta shara da ƙwallo 7 babu ko da Champions League a cikin watan Oktoban 2007. A wasa na biyu kuwa tashi suka yi ɓaci a cikin watan Nuwamban 2007. Haka kuma idan an jima za a yi gumurzu tsakanin Granada da Manchester United, kuma wannan ne karon farko da ƙungiyoyin biyu za su barje gumi a tsakaninsu. Sai dai Ole Gunnar Solskjaer ya ce Anthony Martial na jinya, ba zai buga fafatawar ba.
If we see him before the end of the season, I'll be very surprised. But of course, he's determined to.
Zan yi mamaki idan ya dawo taka leda kafin ƙarshen kakar bana. Sai dai mun san yana ta ƙoƙarin yadda zai murmure ya ci gaba da taka leda saboda muhimman wasannin da ke gabanmu. Sannan yana son buga gasar nahiyar Turai. Daga ƙarshen shirin, an dakatar da tsohuwar gwarzuwar duniya a gudun mita 500 shekara 8 daga shiga wasannin tsalle-tsalle da guje-guje. A jiya ne kotun ɗaukar ƙararrakin wasanni ta duniya ta samiyar ƙasar Rasha Elena Svitolina da karya dokar hana shan abubuwan ƙara kuzarin wasa. An taɓa dakatar da ita shekara 2 tare da wasu 'yan Rasha shida.
A gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, kuma zai sake dawa a shirinmu na hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. To masu haro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa, kamar babban labarinmu mai taken yadda yajin aiki ke neman durƙusar da Najeriya yayin da Buhari ke London. Sannan za kuma ku iya samun ƙarin bayani akan manyan ƙungiyoyin ƙwadago huɗu da ke yajin aikin a Najeriya. A fagen wasanni, Manchester City ta tsayar da shawara akan Messi, yayin da wato ita kuma Chelsea ta tsayar da shawara akan Lukaku. Duka dai a labarin da za ku iya samun ƙarin bayani akan yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. Sannan za ku samu bidiyon daga bakin mai ita wanda aka yi tare da Nuhu Kansila na shirin Daɗin Kowa. Akwai kuma labarin da ke cewa jakadan Myanmar a Birtaniya ya ce soja ya ƙwace masa ofis. Baya ga haka, za ku iya samun ƙarin bayani akan adadin masu cutar corona a jiya. To ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.
London take kira.